Wuya sai katon almakashi. Allah ka namu lokacin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. A'a. Kwastoma, kwastoma.
Ni ɗan Liti.
Kai.
Ya gari, kwana biyu?
Alhamdulillah wallahi. Kwana biyu.
Wallahi.
Ya ƙoƙari?
Alhamdulillah.
Kai. Ai ina ganin ki na san cewar aiki na ne.
Ai ka san ɗan Liti, ba ni da wani tela da yake mun ɗinki kaf kasuwan nan in ba kai ba.
Sosai kuwa.
To.
Kai. Amma ba kin samu designers masu kyau. To, wani iri za a yi?
Babu wani shegen ɗinkin da ya fito ne?
Da akwai.
Yawwa.
Satin da ya wuce, na je Lagos, ina tsaye wata yarinya ta zo ta wuce ta gabana. Kar ki ga yarinyar nan yadda ta haɗu. Komai nata a matse. Ina gani na ɗauke style.
Allah.
Wallahi kuwa. Kuma kin san wani abu? Ina gani kawai ke na tuna. Saboda haka su za a yi miki.
Ai na san zaka aika ɗan Liti. To tunda da irin namu ne, kai mana a wa'annan. Wa'annan guda biyun kuma kai mana show me your back.
Show.
Show me your back. Ka gane?
Gaskiya ne.
To abin da nake so kenan.
To ai ina ganin ai ba sai na gwada ki ba. Tunda dama na san.
Sai ka gwada ni. Ka sani ko na ƙari satin can da ya wuce da na kawo maka ɗinki?
An gama. Gaskiya ki.
To ni ka san ba na son ɗinkin jina a sake, na fi so in jina a daure kamar barauniya.
Allah.
A'a. Gwada. Ya yi mana.
To dan gyara mana. Sai ka ce yau kika fara zuwa? Eh?
Na gyara.
Sai dai ba haƙuri, kin san wajen namu akwai 'yan sa ido da yawa.
Gwada kawai to, ba sai ka san suna yi ba.
Amma rigar ba za ta je ƙasa ba.
Eh,
Saboda ƙara a duka ganin.
Eh, a'a ya fi sai a ɗan tsaga ba.
Saura bayan.
To ina mafita ga 'ya'yanmu da irin
Yawwa. Amma bikin ɗan ƙaru.
Sai ina kuma.
A wannan kuma ni na sani.
Allah ko.
Allah. Yanzu abin da za mu yi da ke bayan sati ɗaya ki zo ki karɓi ɗinki.
Kyan alƙawari.
Haba, mun taɓa alƙawari muka saba? Kina gani ba ƙasar nan da duk duniya gaba ɗaya taruwa aka yi aka ba teloli kyauta ta musamman saboda sun fi kowa cika alƙawari musamman a Najeriya.
To dai ɗan Liti, a dai buɗe min bayan nan da kyau.
Babu wani abu. Sai kin zo.
To ina mafita wanga ta'ada menene madogara duk
Wallahi zan je nan ƙofar Kabuga ne.
Hau mu je mana.
To shikenan, dan kwantar da mashin ɗin.
Suna kwantar da mashin, ki hau haka mana.
Haba malam, ka kwantar da mashin ɗin mana, baka ganin rigar nawa ya matse ni ne ta ƙasa?
Eh, to shikenan, hau mu je.
To ina mafita wanga ta'ada menene madogara duk abin da ka shuka wata ran sai ka
Kai! Gaskiya yarinyar nan akwai la ilaha illa. Yarinyar nan tai. Nasiru, Allah ne ya kiyaye, saura kaɗan in yi ɗanyen aiki. Saboda yarinyar nan akwai sura.
Gaskiya ɗan Liti, ka ji tsoron Allah.
Ai ni kullum cikin tsoronsa nake.
Ko kaɗan babu tsoron Allah a cikin zuciyarka ɗan Liti. Yanzu idan ‘yarka ce za ka yarda ta saka irin wannan ɗinkunan da kake yi? Haka za ka ji daɗi idan wani ƙato ya taɓa jikinta da sunan au? Haba ɗan Liti, ka yi tunani mana.
Kai ustaz, dan Allah ka saurara mana haka, ka tsaya ka yi aikinka na matan aure da ustazai, ni kuma ka banni in more a cikin al'amuran harkar gayu.
Ɗan Liti, ina tsoratar maka azabar Allah.
Ustaz Nasiru kenan. Ni neman kuɗi nake, ko akwai aya ko hadisi da ya haramta neman kuɗi?
Akwai neman kuɗi wanda yake halattacce, wanda aka halatta ka nema. Akwai kuma wanda yake haramtacce, wanda idan ka nema ba su da amfani a gurinka, haramun ka ci.
Ka samu ido da yawa.
Liti ke.
Abin da nake so da kai Nasiru, ka tsaya ka ci gaba da ɗinkuna na matan aure da ustazai, ni kuma ka banna in wargaje cikin al'amuran harkar gayu.
Allah haɗa ni da matan aure in ringa musu aiki, mutanen kirki. Kai kuma ka je ka ta yi, Allah ya shirya ka, shine abin da zan ce maka.
An samu ido, abubuwa sun yawa. In na samu kuɗi wallahi barin shagon nan zan yi. An samu ido saboda na fahimci shagon nan namu babu mutane irin namu.
Mafita ga 'ya'yanmu to
Zamani ne Allah ya kamu. Dole mu yanka, mu tsuke don mu samu kuɗi.
To kun gani, laifin wane ne? Tela mai ɗinkawa ko kwa uwar gida?
Ina mafita ga 'ya'yanmu, ku duba shiga ta 'ya'yanmu. Ina mafita ga 'ya'yanmu da irin wannan tufar da suke sawa?
Gyara kayanka ba zai zamto sauke mu raba ba ɗan uwa. Ina mafita ga 'ya'yanmu?
To ina mafita ga 'ya'yanmu?
Da irin wannan tufar da suke sawa.
To ka gani.
Laifin wane ne, tela mai ɗinkawa ko ka uwar gida ta?
Gyara kayanka ba zai zamto sauke maraba ba ɗan uwa. Ina mafita ga 'ya'yanmu?
To ina mafita ga 'ya'yanmu?
Da irin wannan tufar da suke sawa.
To kin gani.
Laifin wane ne, tela mai ɗinkawa ko kai mai gidana?
Gyara kayanka ba zai zamto sauke mu raba ba ɗan uwa. Ina mafita ga 'ya'yanmu?
To ina mafita ga 'ya'yanmu da irin wannan tufar da suke sawa?
To kin gani.
Laifin wane ne, tela mai ɗinkawa ko kai?
Umma.
Kin fito?
Inna lillahi wa inna. Jummai! Jummai!
Me ya faru, malam?
Jummai!
Menene?
Jummai, ke? Da hankalinki kika bar wani yarinya take irin wannan shiga? Ina za ki je da wannan shigar?
Gidan ƙawata zan je.
Gidan ƙawarki? Kuma da wannan shigar? Haba Jummai, saboda Allah ya zaki riƙa barin yarki tana irin wannan shiga tana fita waje.
Mun daga bani wallahi na zata ma rasuwa aka yi. Yanzu malam, wannan shiga me ya aibinta? Kuma tana yarinya budurwa? Eh, in ba ta yi wannan shigar ba, me za ta yi? Kuma ya za a yi namiji ya ganta ya ci yana santa? Zama za mu rinka yi a cikin gida kullum ni da ita muna jeru.
To waye zai ga wannan ita yana santa kuwa?
Haba malam, wannan namijin ƙwarai shi zai ganta da wannan shigar ko ya ce yana santa.
Waye mijin ƙwarai?
Mai kuɗi?
Wato mai kuɗi shine mijin ƙwarai a gurinki?
A'a, mai kuɗi kan shine mijin ƙwarai. Yaushe za ta tafi, ni ma ina zaune a nan ƙaramin gida, ita ma ta shiga ƙaramin gida. Wannan shiga malam ita ake kira da kwalabu.
Kwalebe?
Kwalabu, sunan wannan shiga kwalabu.
Ke, kar ki Je ki sake wannan shigar nace.
Wannan shiga baya za a yi wani ya gani.
Kar ki kuskura ki bata ta sake fita da irin wannan shigar. Na ga dai gaya miki.
Ni za ce kana takura.
Bari in je masallaci, na gaya miki kar ki kula ki dama ki bata ta sake irin wannan shigar. Na gaya miki.
A yi haƙuri, ba za a ƙara. Malam, baka ɗauki buta ba ai.
To ina mafita wanga ta ada menene madogara? Duk abin da ka shuka wataran sai ka girbe shi muna gani. To ina mafita wanga ta ada
Zo ki wuce, Allah ya tsare. Allah ya kawar. La haula. Maza sai kin dawo. Maza fita bayan gida.
Gyara kayanka ba zai zamto sauke mu raba ba ɗan uwa.
Kaga wata yarinya? A radin Allah ta haɗu.
Dami wannan kayan ya ɗauru.
Wannan ai kawar Rabu ce, tana yawan zuwa gidan nan. Au. Za ni katar da mu je ma'ai, ita ma Rabin haka take da shiga ƙananan kaya. Komai a bayyane, ana ma flashin kan haɗe yawo.
Ai sai dai addu'a, haka suke shiga ƙananan kaya.
To ina mafita wanga ta ada menene madogara? Duk abin da ka shuka wataran sai ka girbe shi muna gani.
Salamu alaikum.
Shegiya.
Amma kin san ke ce a raina.
Aha ba.
Kin san yanzu kwalle ne me nake yi? Gidanku zan tafi. Na gaji da zama a gida ni kaɗai. Babanmu baya nan yayi tafiya. Mamanmu kuma ta fita anguwa.
Ke ma kin san in na so fita duk lokacin da ke so zan fito, wanda ya isa ya hana ni.
Dan Allah Hindu, dan tashi in ga ɗinkin nan. Hajiya, ki ciyo kin yaƙi maza.
To ai yanzu ma maza biyu na sumar a ƙofar gidanku da ƙyar suke numfashi. Ke ma na gama kaman yaƙin yau kika sako.
A makami ko na yaƙan 'yan maza. Da ƙafa mako yau za mu tafi.
Aha ba dai.
Allah.
To kuma ina muka nufa yau?
Ko mu je gidan su Ummi mana. Na ji wai tana zazzaɓi, sai mu gaishe ta da jiki.
Ni wallahi kin ɓata min rai. Haba Rabi, yanzu gidan su Ummi zaki ja ni? Gidan wa'azi? Ni ba ni da wannan lokacin gaskiya da zan je in ɓata akan wa'azi. Ke ma kin san ni ba abin da bana so irin wa'azi.
Haba Hindu, amma kin san bai kamata mu zubar da Ummi ba. Duk da dai tana mana faɗa akan irin kayayyakin da muke saka, bai kamata a ce ba za mu je mu gaishe ta ba.
Gaskiyan me?
Wayan tambaye ki mana. Waye miki wannan style ɗin?
Dan Liti mana. Ke ma kin san ba ni da telan da ya wuce Dan Liti.
Dan Liti?
Ƙwarai da gaske.
Amma lalle Dan Liti ɗan rainin hankali ne. Shikenan, sai ki ba aran style ɗin ne ma ne.
Ba matsala. Tashi mu je.
Kai wani irin makahon ina ne baka gani ne? Ina hankalin ka yake?
Kai wani irin makaho? Sai ka biya ni kana. Billahi lazi sai ka biya ni kana.
Kai ka zo ka haye mu.
Na haye maka?
Hankalinka, gangar jikinka na kallon gabas, kanka na kallon yamma. Hankalinka ina ke kana kallon ƴan mata?
Kai naka hankalin ina yake? Da za ka zo ka kaɗe ni ka ce sai da ka san Allah sai ka biya ni kana. Ka san Allah sai ka biya ni. Ko ba ka ji? Sai ka biya ni wallahi. Billahi lazi sai ka biya ni.
Sai in biya kan gani. Sai in biya kan gani.
Okay. Za ka biya ni ko ba za ka Ka san Allah sai ka biya Ka san Allah sai ka biya.
Zan biya ka ba. Ba zan biya ka ba. Kai abin da za ka yi, ba zan biya ka ba.
Kai. Mun yi maganin wayannan, saura kuma wasu.
Gaskiyanki ne fa ƙawata, amma kin san menene? Ya kamata mu rage wannan ta'asan haka. In ba haka ba wata rana za mu yi kosin wani babban hatsari. Kina ganin masu mota ma fa juyawa suke suna kallon mu.
To ai maganin masu kwaɗayi kenan. Ai gwara ka yi maganin maza tun daga waje kafin ka shiga gidan aure.
Gaskiya ne, amma kin san macen da ta iya ɗaura zani ta huta? Wata wankan ma fa sai an koya mata.
To ai baki sani ba. Ai ɗaura zanin ma iyawa ne. Wata in ta ɗaura ma ko kyau bai mata inda kika san an ɗaura wa allo zani.
‘Yan mata, ina za ku je ne haka?
A'a, mu mun ma kusa, ko da kafa za mu ƙarasa.
A ranan nan za ku tafi a kafa, ‘yan mata? Ni ba tsada ɗan muku ba, ɗan abin.
Kaga dan Allah mun gode. A'a, dole ne?
Ni fa ba tsada zan muku ba, abin da ya samu ko nawa ne ku bani, ni dai ku shigo mashin ɗin. Ai kun yi, bai kamata ku riƙa tafiya a abin nan cikin wannan ranar batso batso.
Gashi na ga shigar 'yan nan tayo ta saba halin nagarta. Kuma ni na siya ta ce har na bata kuɗin ɗinki nufinta. Don ta sabunta wa kayanta, sai dai ta ƙi ta kara kanta. Ina mafita ga 'ya'yanmu ga irin wannan tufar da suke sawa?
Gyara kayanka ba zai zamto sauke muraba ba ɗan uwa. Ina mafita ga 'ya'yanmu
To ina mafita ga 'ya'yanmu
da irin wannan tufar da suke sawa?
To kin gani.
Laifin wane ne, tela mai ɗinkawa ko kai mai gidana?
Ga ko kiɗa babu a
Wallahi ko kiɗa ma babu.
Rediyon ce ta lalace.
Ko godiya ma ba za ka yi ba ne?
A'a, na gode ranke da daɗe. Mashin ɗina na san har gobe ba zai daina ƙanshin turaren.
Mu je
Da Allah baby, dan samu lambar waya. Lambar.
Baby?
Kin ji shigo? Kin ji raini. Dama na gaya miki zai raina mu.
Amma yatasaalun anin naba'il azim allazi hum fihi mukhtalifun kalla sayalamun.
Abin da nake nufi, idan kuka samun lambar waya ku, duk randa kuke da buƙatar zuwa wata unguwa, duk inda kuke, in kuka yi min waya zan zo in ɗauke ku. Kuma na yi muku alkawari, ko me nake yi wallahi sai na sake na zo.
Tana rufe mana baki.
Baki ni fa.
Haba, wannan wani irin abu ne haka, ko sallama babu?
Haba Ummi. Me kuma haka ke a gidan ma sai kin wani saka hijabi? Ina ce malaman ku sun ce kuna gida kar ku sa hijabi.
Subhanallah. Malamanmu kuma? Malaman musulunci su kike ce ma malamanmu? Ke ba musulma ba ce?
A'a, ni musulma ce, amma ke ma dai kin san ba shiri nake da malaman nan ba. Yawwa, haka kawai ni ba na son wani abu ya zo ya shiga rayuwana. Ya za Allah ya min diri mai kyau, kawai in zo in ɗauko wani abu in rufe sai ka ce wata dodo.
Kin ga, ni ma idan na yi auren nan ba ni da lokacin hijabi. Dan ba zai yi 'yan mata su dinga yawo suna ce ta ƙare mun ba.
Oh.
Amma bari in gaya muku wani abu. Ko kuna so ko ba kwa so, lokaci zai zo da wannan hijabin da kuke gani dole ne ku saka shi. Lokacin da duka wannan kyan da kuke takama da shi ba za ta yi muku amfani ba. Lokaci ne wanda kyau zai dishe. Tafiya dole ce ta canza. Diri kuma.
Dakata Ummi. Ya isa haka, kin san ni ba shiri nake da wani wa'azi ba. Ki ɗaukar shirgin nasihunki ki tara su a gefe. In akwai lemo mai ruwan sanyi, ka mana kawai mu sha.
Subhanallah. Subhanallah. Amma ko addinin musulunci ne ba ke so. Dan addini ita ce ta ce ayi wa'azi.
Sanu Umma.
Hindu, dan Allah ku yi haƙuri. Saboda malam ya hana duk mai shiga irin taku ɗin nan zuwa wajen Ummi.
Umma, yau kuma ƙawar mu ce za a raba mu da ita? Bayan tare muka yi firamare da ita muka dire?
Yaro man kaza. Ba wai ana nufin raba ku da ita ba ne, da a ce ɗabi'unku sun zo ɗaya da nata, ba abin da zai hana mai gidan nan ya hana ku zuwa wajenta.
Kin ga, mu je. Mun gode.
To, Umma, Allah baki haƙuri. Idan shi kuma Allah gafarta malam ɗin ya zo, shi ma ba shi haƙuri. Ummi, sai an jima.
Ummi, kin manta sai ya dage.
Ai, sai ya da Ummi, sai an jima.
Subhanallah. Allahumma yadikum ala siratal mustaqim. Ubangiji ya shirya ku.
Laifin wane ne, tela mai ɗinkawa ko kwa uwar gida?
Umma, Abba ne ya dawo. Ya gansu Umma, na shiga uku. Ya.
San da dawowa.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Kin ji shi ko?
Na ji shi ko ba baba ba?
Dattijo ya ga harka.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayh. Hawla wala quwwata illa billah. Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ban hana waɗannan yaran zuwa nan gidan ba. Na ce ban hana ba. Ummi, wallahi zan sassaɓa miki.
Wallahi Abba, ni ma ba su gaya min za su zo ba, kawai ina zaune ne ina karatu sai na gansu a cikin gidan. In ba haka ba da na hana su.
Haba malam, ko kaɗan ba laifinta ba ne. Kuma ina tabbatar maka da cewa idan habba mai gadi za a ajiye a ƙofar gidan nan ba ko, to wa'annan yaran duk sanda suka ga damar zuwa za su iya zuwa gidan nan. Kuma suna zuwa minti 2 ba su yi ba na kore su. Na gaya musu cewar ka hana su zuwa gidan nan in dai da irin wannan shigar za su zo.
Ummi.
Na'am Abba.
Dukkanin mutumin da Allah ya wa arzikin ɗa ko ‘ya, na nufin haihuwa, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ba shi wani gagarumin aiki a cikin Alkur'ani.
Ina nufin iyaye. To aikin da Allah ya bamu mu iyaye yana nan cikin Alkur'ani, cikin Suratul Tahrim. Allah yana cewa ya ayyuhal ladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara. Ya ku waɗanda kuka yi imani, ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya. Bi ma'ana wanda duk ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira, ya yi imanin Allah Allah ne, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam annabi ne. Ce ku anfusakum, ku tserar da kawunanku, wa ahlikum nara, da iyalanku daga shiga cikin wuta. Ayar bata tsaya nan ba, sai da ta nuna ma hoto ko samfurin ita wutar da yanayinta, ta siffanta ma ita. Ce wa ƙudu hannasu wal hijara. Shi mutane da duwatsu su ne makamashin wannan wuta. Da haka Allah akan wannan wuta Allah ya halicci waɗansu mala'iku masu tsanani, masu ƙarfi. La ya'suna Allah ma amarahum, ba sa saɓawa Allah abinda duk ya umarce su. To ummi, idan ba miki faɗa ba, to ta yaya na yi aikin da Allah ya ɗora mu? Ashe idan in na yi miki faɗa, abubuwa ne guda biyu: ina yin abin da Allah ya sanya ni, kuma ina ɗora ki akan abin da Allah ya ce ki yi. Kuma zan ci gaba da wannan, ba zan tsaya ba, ko da zan ɓata da kowane irin mutum. A ƙarshe ina jan hankalinki, ki yi shiga irin ta addinin Musulunci, ki kuma je ko'ina, ki kuma shiga ko'ina, ba za ki cutar da kowa ba, kuma ba wanda ya isa ya cutar da ke. Haka Musulunci tsarinsa tsari ne da ba za a cutar da kai ba, ba za ka cuci wani ba. Amma wanda suka yi wa addinin Musulunci fahimta bai-bai, akwai gwiɓa a tunaninsu. Allah ya miki albarka.
Allah ya sa dace. Bari in shiga ciki.
Malam Mudi, ka ga wai ɗan fanshan da ake bamu ma? Gashi watan ya ƙare, har yanzu shiru ba labari wallahi. Kuma har ga wani watan ma ya shiga, ko yau nawa ga wata ne ma oho.
Ai yau 8 ga wata, Alhaji.
8 ga wata?
8 ga wata, Alhaji.
Kai.
Ai duk wanda ya dogara da albashi ko fansho a ƙasan nan, a gidansa wata ran ba za a ɗora abinci ba, kuma ba za a ci abinci ba a gidansa.
Na'am.
Subhanallahi. Waccan wata shaiɗaniyar yarinya ce.
A guri na jalli joga. Kullum burin ta ɗinki ta yo ta fice ta ɗauki yanga.
A garin nan?
Malam Kasim, da Allah kai haƙuri, bai san ika bace ba.
Da Allah a yi haƙuri.
A'a, ai shigar da ta yi ita ta bata wannan suna. Da ba ta shiga irin wannan ba, da ba za a gaya mata wannan ba. Me yanzu marabarsa da shedan ɗin?
Ba zai zamto sauke mu raba ba.
A'a, kin dawo? Na dawo, Umma. Da wannan wankan kika yi? A'a, kwalaban nan yayi. Hindu. Aka yi ta kallon ki. Sa'idawa.
Wallahi Umma, yau ko sai kin ga mazan da na suma.
Ayyararare, haka nake so. Wanwar suka yi suman ko kuwa?
Wallahi Umma, ai suna gani na duk suka rikice, da ƙyar suke numfashi.
To la haula wala quwwata. Nan dai nan gani nan bari. Wallahi ba abin da baki zai yi da ke. To in kin ci karo da irin suki ta la haula.
To Umma.
Kina kallon ki zan kaɗai ɗiya yarinya mai kyau? Son kowa kin wanda ya rasa. Faran mace alkyabban mata. Faran mace lantarkin gida. Ga ki power steering, full option, tafin glass, auto. Haba. Ta ko ina ja kike ta gaba da baya yarinya aikin ƙeru. A'a baby ta wallahi tallahi kin yi kyau. Allah dai kawai ya kara hau da tsautsayi saboda kin san bakin talaka.
Zaman inuwa. Baki ne sai a shekara ba a ci nama ba. Duk inda kika ga an fiye kallon ki kice la haula. Ki wuce. Shiga mu je.
Ke banza ce wallahi. Kin ga fa na shirya ga nan zuwa. Hmm? Talla ki daina maganan ɗinki. In na zo ba sai ki ga styling ba. Ga nan zuwa. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Abba. Daman na ce zan sake roƙonka, ina so ka bani na je waliman ƙawata.
To, amma kin san mahaifiyarki ba ta nan ko?
Eh.
Ta leƙa gidan maƙwabta yin barka. Ba kuma zan sanar da ita. Tunda kin ce walima na san wajen karatu ne. Amma kar ki kai magariba.
Insha Allah ba zan wuce magariba ba. Na gode Abba. Sai na. A'a, Hindu, ke fa nake ta jira. To, ki yi sauri don Allah.
To ina mafita wanga ta'ada menene madogara? Duk abin da ka shuka wataran sai ka girbe shi muna gani. Gyara kayanka ba zai zamto sauke mu raba ba ɗan uwa. Ina mafita ga 'ya'yanmu, to ina mafita ga 'ya'yanmu da irin wannan tufar da suke sawa? To kun gani laifin wane ne, tela mai ɗinkawa ko kwa uwar gida? Gashi na ga shigar 'yan nan ta yau ta saba halin nagarta. Kuma ni na siya ta ce har na ba ta kuɗin ɗinki nufinta. Don ta zabinta.
To ai shi tun ɗazu fa nake jiran ki.
To ba kuɗi na tsaya karɓa gun Umma ba.
Nan da A'a.
Ta nan. To ina za mu je?
Kin san yau ina za mu je?
A'a.
Mu kama hanya mu tafi cikin jami'a. Mu nuna 'yan makarantar ƙaryan banza suke a cikin makarantar. Akwai iyayensu a gari.
Ki ce yau samarin jami'a sun shiga uku.
A'a.
To mu je can mu tara taxi. To amma da ma wando na sa.
Ba shi haka, haka ma kin yi daidai hajiya. A'a.
Ni dai na haifi ‘yata zamo a guri na jalli joga. Kullum burin ta ɗinki ta yo ta fice ta ɗauki yanga. Kuma ma san bai da tsari irin ɗinkin da take na burga. Ina mafita ga 'ya'yanmu da irin wannan tufar da suke sawa.
Gyara kayanka ba zai zamto sauke murba ba ɗan uwa. Ina mafita ga 'ya'yanmu.
To ina mafita ga 'ya'yanmu da irin wannan tufar da suke sawa.
To kin gani.
Laifin wane ne, tela mai ɗinkawa ko kai mai gidana?
To ina mafita wanga ta'ada menene madogara? Duk abin da ka shuka wataran sai ka girbe shi muna gani. Ni dai Na haifi ‘ya ta zamo a guri na jalli joga. Kullum burin ta ɗinki ta yo ta fice ta ɗauki yanga. Kuma ma san bai da tsari irin ɗinkin da take na burga. To ina mafita ga 'ya'yan.
Kai, kaga wasu kaji da kwale? A gansu. Ai, wayannan 'yan shilolin sun haɗu. Ba ka ganin shigarsu da gani irin namu.
Wow! Irin namu kenan ai. Da gani ka san irin namu ne wannan. Sha yanzu yanzu magani yanzu yanzu.
Tsaya da rage tafiya, rage tafiya. Mu je mu ɗauke su.
Ina zuwa, hajiya?
Jami'a gate na biyu.
To ku shigo mu tafi.
Ai to sai na ga kamar akwai mutum a ciki. Mu kuma mu biyu kawai muke so mu shiga.
A karki damu, wannan ya iso nan ne zai sauka, muna shan kwanan nan ta burin nan zan sauke shi.
Malam, kai ba an iso inda zaka sauka ba, anan kace zai sauka ba?
Duk wacce ta yi magana a cikin ku za mu farka cikinta. Idan kuma kun Musa ko tare wata ta yi.
Ku yi biyayya ku samu rayuwarku, in kuma kun gwammace ku mutu to wata ta ƙara magana.
Dan Allah, dan Annabi ku yi haƙuri, dan Allah.
Mun tuba, dan Allah ku yi haƙuri.
Biyar mun baki. Marasa mutunci shashashai. Direba, mu tafi. Ba duka ba zagi, taimakon juna kawai zami. Don haka ku yi biyayya mu tafi.
Wallahi dan Allah ku rufa mana asiri. Waya!
Ba an hana ku yin magana ba?
To.
Ƙananan 'yan iska.
Waya Allah, wallahi iyayen mu.
Yarinya tun jiya rabanta da gida. Da Allah buga mata miji.
Na buga wayarta tun ɗazu, a kashe wayarta.
Assalamu alaikum. Rabi. Eh, ni ne mahaifinta. Allah ya min ta mutu. To me ya same ta? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wani asibitin to Allah, wani asibiti. To ga nan zuwa. Na gode.
Alhaji, ta mutu.
Ba ta mutu ba.
Gaya mun gaskiya.
Kwantar da hankalinki. An tsince su ne a bayan gari ta da ƙawata Hindu.
Inna lillahi.
Suna asibiti.
Kayanka ba zai zamto sauke mu raba ba ɗan uwa.
Ke kuna likita ya waya ɗazu? Ga ɗaya iyayen yarinya. Likita ya ce ku same shi a ofis, yana son magana da ku.
Ke ce mahaifiyar Hindu?
Ni ce, baiwar Allah. Hala likita ya gaya miki abin da ya same su. Abin ba daɗi. Ba daɗi.
Yome, fyaɗe aka musun shiga irin ta karuwa.
Mana!
Ka sake kiran 'yata da munanan sunaye. In ba ka ba zan ɗauki mataki a kanka.
To ba ta yi ba?
Na dai gaya maka.
To ina
Ya kamata mu shiga cikin tunda na son magana.
Madogara duk abin da ka shuka wataran sai ka girbe shi mai na gani. To ina mafita?
Likita, ya haka abin ya faru?
Tun bayan mangariba aka kawo su, amma har yanzu dai ba mu samu rahoton akan waɗanda suka aikata musu wannan mummunan aika-aika ba.
Likita, ba wanne ba ne ya dama. Waɗanda suka aikata wannan aika-aika na basu da Allah, na basu da fitowar rana da faɗuwarta, na basu da wanda ya yi sama da ƙasa. Kawai abin da ya dama in san wani hali 'yata take ciki.
Tom, nan da kamar minti ba za mu sallame su. Mun ba su duk wasu magunguna wanda suka dace da su. Sa'an nan nan da kamar wata ɗaya za ku dawo da su. Domin muna so mu ɗan musu 'yan wasu 'yan gwaje-gwaje haka ko na wasu 'yan cututtuka ko kuma na kuma ciki. Don sakamakon wannan abin da ya faru ya kamata a ce dole an ɗan gwaggwada su.
Allah ya isa, Allah ya isa. Ya ta nutsatsiya, mai hankali, mai kamala.
Ki haƙuri Hajiya, ki haƙuri, ba kuka za ki ba. In Allah da ba abin da zai samu rayuwarsu. Insha Allah magunguna dai da aka ba ku suka tafi da shi sai ku dinga kula da shi suna sha akan kari. Kowanne su sha shi akan lokacin shi. Yawa ba komai.
Kika ce walima kika je. Ta aka samu 'yan iska a wajen karatu? Ki dai gaya min inda kika ratsa kika je.
Wallahi, Daddy, walima muka je. Yan taksin ne da suka zo suka ɗauke mu. Shi ne da muka shiga motar sai suka zazzaro wuƙaƙe.
Waɗannan kayan ina kika same su? Ni dai ban taɓa ganin ki da irin wannan ɗinkin ba. Sannan hijabin ma a cikin jaka yake. Ko su suka sa miki hijabin?
Eh, su suka samu.
Ke! Ina son ki gaya min gaskiya. A matsayinmu na iyayenki, idan kika yi mana ƙarya, ba zan taɓa yafe miki ba. Ina kuka je daga nan da kuka fita? Ya aka kika samu wannan kayan? Ya aka aka tsinci hijabinki cikin jaka? Don kullum in za ki fita, da hijabi kike fita. Gaya mu.
Ummi, Abba, dan Allah ku gafarta mun. Wallahi Allah daga yau ba zan ƙara yin haka.
Kin daina! Kin daina ne?
Akwai ɗinkunan da nake yi wanda ban taɓa sa su a cikin gidan nan ba. Sai dai idan zan fita sai na ɗauki hijabi na saka in dai za mu fita da ƙawata Hindu. Sannan wallahi Ummi, tsakanina da Allah, wallahi ba walima muka je ba. Yawo kawai muke yi a gari, yawon nuna ɗinki. Na zabi na faɗa muku gaskiya ne, Abba. Saboda wallahi cikin zuciyata na yi nadaman yin haka.
Nadamar ki ta banza, nadamar ki ta wofi, mara amfani, bayan aikin gama ya riga ya gama. Wato Raba, karuwanci kike fita ki ce ki.
Wallahi tallahi ummanmu, wallahi tunda nake wallahi ban taɓa aikata zina ba. Wallahi umma.
Kin ɓata wayanki. Kin bani kunya. Ban taɓa tsammanin kina da wani mummunan da kike ɓoye mu. Wallahi ko Kur'ani zan iya dafa.
Yaushe zan yi kafara? Kin cuce. Kin zalunce.
Abba.
Alhaji. Alhaji, kai haƙuri.
Tun da na yi magana, na yi magana har na gaji, to ga irin ta nan, yau duniya ta koya muku hankali.
Malam, bana jin daɗin maganganun nan da kake yi. Ka banni da abin da yake damun mu. Tun da kai kana nuna haka kamar ba kai ka haife ta ba.
Ai ni na fi nuna mata ni na haife ta. Don kullum na ɗora ta akan turba kyakkyawa. Ke kuma kina sauke ta kina ɗora ta akan turba mummuna mara kyau. To ga irin ta nan.
Ga irin ta nan kamar yaya? Eh, wannan abin fa tsautsayi ne malam. Kuma in ka duba mata nawa aka yi wa fyaɗe. Wasu ma matan aure ne, wasu a gidan iyayensu ake zuwa a yi musu.
To na yarda, amma akwai na ƙaddara, amma wannan su suka jawo kansu. Don duk ɗan iskan da ya gansu a cikin wannan suturar, wannan shigar da suke, ya san cewa ba su da mutunci. Ya mace za ta sa tufa wacce za ta bayyana da suran jikinta ta ɗau hankalin jama'a kuma sannan ta ce ta yi daidai? Ai idan ta ɗau hankalin masu hankali ta sha, to wasu ba za su yi haƙura ba. To ni bari in shiga cikin gida.
Menene madogara? Duk abin da ka shuka wataran sai ka girbe shi muna gani.
Alhamdulillah hajiya, duk abin da muke tunani zai same ta Allah ya riga ya kare. Sai dai mu ta addu'a Allah ya kare na gaba.
Alhamdulillah.
Ko akwai wani abu da yake damun ki ne?
A'a.
Amma kina ji kaman wani abu bai faru ba ko? To alhamdulillah. Allah ya baki lafiya ko?
Mun gode likita. Mun gode, Allah saka.
Ki kiyaye, kin ji? Ki kiyaye sosai da Allah.
Mun gode likita. Mu je. Ke? Wannan ba ƙawan nan taki bace ba?
Ita ce.
Wato har yanzu bata daddara da abin da ya faru da kanta ba? Wannan wace irin uwa ce take tare da ita haka?
Har kun fito?
Kun ƙaraso?
Dan ma mun makara? Kin san gidanmu yana da tazara daga titi.
Mu har mun gama ma mun gan shi.
To amma yaya likita ya ce?
Ya ce ba wata matsala, lafiyar ta kalau.
Aha, daman na gaya miki. Ni da ba zan ma zo ba, ita kaɗai zan turo. Sai dai na ce bari dai in ƙaraso.
Hindu, kina da lafiya kuwa?
Me yasa zaki min irin wannan tambayan?
Dakta.
Insha Allah babu abin da zai faru. Dama abin da muke tsoro shine kin san irin wayannan mutanen so da yawa ana samun su da irin cutar kanjamau ɗin nan.
Kanjamau kuma?
Eh.
Results ne just printed.
Okay, to.
Dakta, ya na ga fuskarka ta canja?
Da akwai matsala ne hajiya.
Matsala kuma dakta?
Gaskiya yarki dai gashi nan tana ɗauke da juna biyu.
Ciki kuma? Daga yin fyaɗe kuma dakta sai a ce ciki ya shiga?
Hajiya, to aikin san shi a ciki zai iya shiga a lokacin da mace ta fara saduwa ne da namiji. To wataƙila ina ganin lokacin da abin ya faru bata daɗe da gama al'adanta ba ko?
Gyara kayanka ba zai zamto sauke mu raba ba ɗan uwa. Ina Mafita ga 'ya'yan.
To likita, in ma cikin nan ya shiga ai dole ya fita. Ni ina so a zubar da cikin nan yau yau ɗin nan. Tunda bai yi ƙwari ba, bai wuce wata ɗaya ba.
To ai matsalar ita ce ban taɓa zubar da ciki ba. Tun da na buɗe asibitin nan ba a taɓa zubar da ciki a cikin asibitin nan ba, saboda haka sai dai ku yi haƙuri gaskiya.
Amma dai akwai masu zubarwa ko?
Ni ban sani ba kuma ba zan ce ku bincika ba. Saboda addini na ya haramta zubar da ciki.
Cikin shege ka ce ba za a zubar ba? Cikin da aka same shi ta hanyar fyaɗe? Dakta, duk duniya ba wanda ya isa ya hana ni zub da cikin nan.
To ina mafita wanga ta'ada menene madogara duk abin da ka
Ina jinki.
Da Allah wani taimako ne muka zo nema a gurin.
Na'am.
Na daɗe ina jin labarin ka. An ce kana taimakawa akan duk matsalolin da suka shafi cikin da ba a so. ‘Yata ce wallahi wasu suka.
Wata nawa ne?
Wata ɗaya ne da sati 2 ko?
Yanzu abin da nake so da ke, zan baki magani tunda kin ce wata ɗaya ne ko? To wata ɗaya ba sai an mata aiki ba. Zan baki magani da za ta sha, in ta sha za ta yi kashin jini. Eh, amma kuɗin magani na 10,000 ne.
Haba ba. Ba ka gani yadda muka to.
To tsaya ke. In gaya miki gaskiya 7,000, in ba za ku iya ba kawai ku fita.
Ba magana ba za mu iya ba ba mu. Ai ya zama dole.
Wannan maganin ɓoye shi ma nake saboda matsayinsa. Gashi nan.
To riƙe adana.
Guda ɗaya za ki sha.
A cikin zani.
Ɗaya za ki sha, na gaya miki.
Mun gode, mun gode.
Umma! Umma!
Na'am, Hindu, menene yaya? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daina matsewa, daina matsewa, bari kirawo malam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malam, malam.
Umma! Umma,
Sannu, sannu, ki daure.
Sannu.
Ki daure.
Umma, zan mutu. Ina ganin mutumin nan maganin mutuwa ya bani, Umma.
Wani mutum? Wani maganin?
A'a malam, dan Allah ka rabu da ni. Ba ruwanka.
Ya za ki ce ba ruwana, ya ta za ta mutu tana ta ihu ki ce shi kenan, shi kenan ba ruwana.
To ciwon ciki a gurin mace kuma biɗa ce da al'adar mu ta mata, dan Allah malam.
To ya haƙuri, yanzu kin ga dare yayi, gobe da sassafe sai mu tafi.
Dan Allah Hindi.
Dan Allah ku kai ni asibiti.
Ki rufa min asiri, ya isa ki daure.
Gyara kayanka ba zai zamto sauke mu raba ba ɗan uwa. Ina mafita ga 'ya'yanmu, to ina mafita ga 'ya'yanmu da irin wannan tufar da suke sawa to